Dan Kano ne. Ka gama rigimar ka. ‘Ya'yana tara a Kano, mata biyu sun mutu ‘yan Kano. Ba ka isa ka ce min ni ba dan Kano ba ne.
'Yan uwana 'yan jarida da kuma sauran 'yan uwana 'yan social media da kuma 'yan uwana waɗanda muke harkokin fina-finai, waƙoƙi da shauransu na wannan jiha tamu mai albarka ta Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Ina muku marhaba da lale, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Allah cikin ikonsa ya nufe mu da taruwa a wannan waje mai albarka domin faɗin albarkacin bakinmu dangane da al'amuran da ke faruwa a wannan gari namu na Kano mai albarka, dangane da sha'anin siyasarmu, musamman abin da ya shafi shari'ar zaɓen kujerar gwamna wadda ake sa ran aiwatar da ita a cikin wannan wata na Disamba. A gaskiya ba mu da niyyar cewa komai game da wannan muhimmin al'amari, to amma dangane da ba mu da niyyar cewa komai akan wani al'amari, amma don nuna goyon bayanmu da ƙara jinjinarmu da godiya ga jami'an tsaro, musamman jami'an 'yan sanda da kuma wanda suke na farin kaya, wanda kullum suke kai kawo dare da rana domin su ga cewa wannan jiha an samu zaman lafiya, domin a yi kowa ya hudarsa cikin kwanciyar hankali da kuma wato a zaman lafiya. Sannan Bahaushe yana faɗa yana cewa zama wato zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Don haka muke kira ga dukkanin waɗanda suke da wato ruwa da tsaki ko suke cikin wannan jiha tamu mai albarka, musamman waɗanda suke wannan jam'iyya tamu ta APC, wanda mu kullum dama yanda shugabanninmu suka nuna mana cewa mu zauna lafiya kuma mu bi abin da doka ta umarta. Idan ba a manta ba, lokacin da Allah ya sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana wato cewa wannan NNPP ita ce ta samu nasara a wannan zaɓe da aka yi, wannan wato jam'iyya tamu ta APC ba mai ƙasa a gwiwa ba, duk wani abu da ya kamata domin a yi domin ganin cewa Kano ta zauna lafiya, kuma an gabatar da duk abin da ya kamata ta wajen wato handin oba da ba da mulki ga wato jam'iyyar da ake gani ta yi nasara ta hanyar ita wato hukumar zaɓe mai zaman kanta. Wannan abun bai kawo wani rikici ko wani tashin hankali ba a wannan jiha tamu. Don haka muka garzaya zuwa kotu, jam'iyyarmu ta garzaya zuwa kotu domin a bi tsarin da ya kamata na doka da oda, saboda shi ne arzikin dukkanin ɗan ƙasa na gari. Wanda kuma cikin ikon Allah muka je kotu ta farko wadda ake kira tribunal, ta bamu muka samu nasara a wannan zama da aka yi. Sannan bayan haka muka ƙara tafiya kotu ta biyu wadda ita ma aka samu nasara ba tare da kuma an tada hankali ko an yi wani faɗa ba. To insha Allahu muna kyakkyawan zato, muna da yaƙini cewa a ta gaba ma in Allah ya so ya yarda, Allah zai ba mu nasara wadda kuma za a yi lafiya a gama lafiya. Shi yasa muke kira ga dukkanin wato matasa da suke wannan jiha, mu zauna lafiya. Ba mu da jihar da tafi jihar Kano. Allah ya yi mu a cikinta, a cikinta muke rayuwa. Don haka kada mu yadda a yi amfani da mu wajen tada hankali a wannan jiha. Muna ƙara godiya ga jami'an tsaro da 'yan jaridu da suke kai kawo na ganin yaɗa dukkanin abubuwan da ya dace ta yadda wannan jiha tamu za ta zauna lafiya. Allah muna gode maka, Allah kuma ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zaunar da Kano lafiya, Allah ka bunƙasa arzikin wannan jiha tamu, Allah ka tsare wannan jiha tamu, Allah kuma ka yi mana ɗauki, ka biya buƙatunmu, ka ba mu nasara a kan wannan zama da za a yi na kotu ta gaba kamar yadda kai mana a baya. Allah ka cika mana burinmu.
Yanda muka zo nan, Allah mai da mu gidajenmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk wasu maganganu da ya kamata in yi, shugabana ko kuma shugabanmu ya gama yin su. Dama dai mutanenmu waɗanda suke cikin wannan masana'anta da kuma dakarunmu waɗanda suke da suna 'yan social media, waɗanda suke iya mai da daidai ta zauna daidai, in sun so kuma su karkata ta. Suka yi kira ga ya kamata a fito a ƙara yi mutane bayani. To bayanin komi za a yi? Mu dai Allah ne yake mana faɗa. Kamar yadda aka faɗa a nan, kamar yadda shugaba ya faɗa, mun samu nasara a karo na farko, farkon farko ma aka daƙile mu, ba mu nemi tashin hankali ba, duk da lokacin muna da ƙarfin mulki, muna da gwamnati, muka ce mun haƙura za mu je gaban kotu, ma'ana wadda za ta iya gane ƙarya da gaskiya. Alhamdulillah, jama'ar mu da 'yan social media da 'yan siyasar da 'yan fim ɗin da mawaƙan, kowa ya haƙura aka tafi kotu. Muka koma muka fara addu'a. Tunda aka fara shari'an nan ba a ga wani namu ya fito yana zanga-zanga ko a mana adalci ko kuma ko zage-zage ba, sai dai a ga muna addu'a, muna yanka shanu ko muna yanka raguna, saboda mun yarda nasarar da muka samu ta farko Allah ne ya bamu, aka dakule a ƙwace mana. Da muka je kotu ta farko, Allah ya bamu nasara, aka tabbatar mana da APC, Nasiru Gawuna da Sule Garo su suka ci zaɓe. Haka aka kuma zagaye na biyu, muka ƙara damfara waɗanda suke jayayya da mu da ƙasa. Kotun appeal ta ce bai ma cancanta ba. Ba na so in yi ta dogon magana don wannan ba tsari na bane, ba hurumi na bane. Waɗanda suke faɗa, duk da yanzu mu duk wani rigima ma da za a yi ba da mu za a yi ba, Allah ne yake wani wannan tsari. Jam'iyyar ma da kanta ta fito ta ce ba sa ciki. Idan ko baka ciki to baka nan. Sai mu gode ma Ubangiji. Mutanen da suka kira mu daga cikin producers, shugabanninsu da artists da masu marketing da directors, suka ce ya kamata a fito a mutane bayani. To bayanin, duk bayanin ya fito fili. Wanda Allah ya baka nasara a kotun farko, wadda nan ne ginshikin duk wata hujja da zaka zuba. Kotu ta biyu muka samu nasara. To ai ka san abin da ya faru a nan, ai shine ake da yaƙini ko tsammanin zai faru a takami aka ta ƙarshe. Ƙaunar Arewa yana son ci gaban jihar nan. Dan ka a ce na zage na zo ina cewa ci gaban Kano, ni dan Kano ne. Ka gama rigimar ka, ƴaƴana tara a Kano, mata biyu sun mutu ƴan Kano, baka isa ka ce min ni ba dan Kano bane. Saboda haka ƴaƴana tara, in an ce ba na nan na biyo Buhari ko kuma in biyo Khalifa. In ka ƙin rabi a jikin mama, in ka ƙin tafage, ina da Sa'adiya hayan baki a bayanta, in ga yadda za ka yi da ni. To da yawa ina da gurare wanda baka isa ka cire ni a jihar Kano ba. Shi yasa ba abin da na fi so a duniya illa ci gaban jihar Kano, ci gaban Najeriya, ci gaban Arewa. To dan Allah dan Annabi, yan social media a yi murna a hankali, kamar yadda wancan lokacin idan muka samu nasara sai dai mu shiga gida mu yanka rago da mu da iyalanmu mu sauka Qur'ani mu gode ma Ubangiji. Wannan karan ma haka za mu yi, za mu fito, amma ba za mu fito don a ɓata kayan wani ba, sai dai mu fito mu ɗaga mutane hannu. Saboda wallahi da yawa ƙungiyoyin 'yan kasuwa sun kawo mana takardu na suna so su fito ko da a layin su ne su yi rally. To wannan ba shi bane zai bada nasara, tunda ba shi muka yi bamu ba. Duk wanda zai zagi wani ya ce wani bai isa ba, ba wanda ya ce wani bai isa ba, dan ba shi ya isar da shi ba. Allah ne ya kawo mana wannan nasara ta ɗaya, ta farkon farko ma aka ce da aka daƙile mu, muka samu ta biyu, muka samu ta uku. To muna sa ran wannan ta hudun Dan ni ba zan yi magana wai 3-0 ba, 4-0 zan yi. Eh, na yi alkawarin waƙa ta huɗu ba ko ɗaya. Yawa, ina ba na so in ce kantoma ya ɗana, amma dai wannan tsari abin da aka ce shugabanni suka ce mu gaya muku, babu cin mutuncin kowa, ba zage-zage, ba fitowa ri a ce za a'a. Yanda aka hana mu wancan karan mun hannu, ko muna nan muna addu'o'i a gidanmu. Allah, Allah ka taimake mu yadda ka taimake mu a na farko, Allah ka taimake mu yadda ka taimake mu a na biyu, Allah ka iya mana a zuwa na uku insha Allah, tunda zuwa na uku ɗauraya ne, in dai ka yi wanki, duk wanda ya furi ya yi maimai, idan aka ce ya zo huda ko ya zo zamiya, ai ba ta mai wahala ba. To ni na san wannan da izinin Allah Gawuna Garo sun riga sun zo. Fatan alkhairi kawai da fatan na yi waƙa na ce ya ka karɓi da ikon Allah. Na yi saura kiris, na yi saura dina, yanzu saura huɗu ba ko ɗaya. Wannan abinu bashi, wannan kuma da wannan waƙa kuma zan je hutu. Ne wannan waƙa zan je hutu saboda ɗan zana kuma ɗan murmuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na manta ban faɗi manyan baƙi ba, amma duk kun gansu da idanunku. Akwai mutanen da muka gayyata suna hanya, hayan suke ƙarasa zuwa, amma dai daman taron ba wai na zaunawa a dogon magana ba ne. Ranar da za mu zo mu dogon murnar a gaban mai girma gwamna za mu yi insha Allah. Kuma na muku alkawari, duk wani ɗan TikTok wanda ya tsare mana mutuncin 'yan jiha da mutuncin malamanmu da 'yan sandanmu, yadda suke ƙoƙari, musamman DSS, 'yan sanda da malamai da sarakuna waɗanda suka tsaya akan lalle lalle a zauna lafiya, muna ƙara jinjina musu. Kuma ya kamata a addu'o'in da muke yi mu sa su a ciki. Wallahi sarakuna, 'yan sanda, DSS da duk wani jami'in tsaro sun haɗa kai sun ce lalle lalle zaman lafiyar Kano shine zaman lafiyar Arewa. Saboda haka ba za su taɓa bari a zo da wani abu wanda zai ci mutuncin ko darajar jihar Kano ba. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana baran ƙara maimaitawa, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Kano.
To, mun gode, masha Allah. Allah ya.